Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 229. A wannan karan za mu tattauna game da wato muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna a kai shine a group mun gabatar muku da wani labari mara daɗi cewa wato sojojin Isra'ila, ko kuma mun yi shiri ma a nan cewa ainihin wato sojojin Isra'ila sun yi ikirarin kai hari a wajen da Hashim Safiyuddin, wanda aka yi tarshihinsa aka rashaha shi a matsayin wato ko wanda za a naɗa a matsayin sabon shugaban ƙungiyar Hezbollah. Ba riga an aiwatar ba, amma dai an mutane sun, ko mu ce 'yan Hezbollah sun ayyana shi, an sanar da cewa shi ne wanda aka rashaha a matsayin wanda zai zama wato ko shugaban wato kamar khalifa na Hassan Nasrallah bayan an kashe shi. A cikin wancan shiri mun ambaci cewa sojojin Isra'ila sun kai mummunan farmaki kuma sun yi kirarin kashe shi a cikin wannan waje ba tare da wasu bayanai da suka fito ba. Ko da yake ɓangaren Isra'ila ba su ce sun kashe shi ba, amma dai sun kai hari a wajen. Haka zalika ɓangaren Hezbollah da Lebanon ba su faɗi cewa an kashe wato ko Safiyuddin ba. Su ma sojojin Isra'ila ba su ainihin ambaci hakan ba. Wannan shine abin da muka bayyana muku. To ana cikin zaman saurare, ba a san halin da ake ciki ba, a san me makomar Hashim Safiyuddin ba. Ƙarshen al'amari a yanzu ba da jimawa ba sanarwa ta fito kamar da gani a gidan talabijin ɗin Al'arabiya cewa sojojin Isra'ila sun sanar a hukumance cewa sun kashe Hashim Safiyuddin. A taƙaice dai abin da ake gudu ya riga ya faru, sun halaka Hashim Safiyuddin tare da waɗanda ke tare da shi kamar da suka faɗa. A cewar su sun kashe su ne a ƙarƙashin ƙasa suna cikin ganawa, irin dai abin da aka yi wa wato ko shi Hassan Nasrallah. Duk da yake har yanzu ba a ji ta bakin su Hezbollah ba, to amma ban manta ba, abu ne mai sauƙi, ko mu ce abu ne da zai wahala kaga akasin haka, duba da wato haka ce ta faru game da kashe Hassan Nasrallah. Kowa ya shiru, da ƙarshe Isra'ila ta fito ta ayyana cewa ta kashe Hassan Nasrallah ba da jimawa ba, su ma Hezbollah suka faɗa. Da haka yanzu muna iya jira daga nan zuwa kowane lokaci ba da jimawa ba muna iya ji wancan abu ya faru. Ba a kansu kaɗai ba, a lokacin da aka ce Isra'ila ce ƙarin ta kashe Muhammadu Daif, mun ji shiru daga ɓangaren Hamas. Daga bisani maganganu suka fito waɗanda suke tabbatar da cewa an kashe Muhammadu Daif. Ala iyalin Isra'ila, tare da kasancewar ta maƙaryaciya, tare da kasancewar ta a siyasar yaƙinta tana ɓoye abubuwan da suke haƙiƙa ne, to amma game da kashe wani wanda yake babba ba sa gaggawa, sai sun bi diddigi galibi suke faɗi su ce sun kashe mutum. Amma tare da haka wani lokacin sukan iya cewa sun kashe mutum, amma kuma ƙarshe sai ka ga akasin haka. Amma dai galibi abin da yake faruwa kenan. Haka shaiɗanun sojojin Isra'ila ke ci gaba da yin ɗauki daidai ga dukkan jagorori na Hezbollah, wanda hakan yake nuni da cewa wannan ƙungiya tana cikin hatsari, kuma akwai wani shiri ta ƙarƙashin ƙasa na yunƙurin ganin bayanta. In ba ku manta ba, a group a jiya mun yi magana, mun yi tsokaci, mun gabatar muku da maganar Muhammad Ali Al-Husaini, ɗaya daga cikin malaman Shi'a, malami ne bashi'e, ɗan Shi'a ne, wanda mun kawo muku maganganunsa a baya. A shirin da ya yi a gidan talabijin ɗin Al-Arabiya ya ambaci wannan magana da na rubuta muku cewa tuntuna an tsara kada a sanar da wato wanda aka rashaha a matsayin wanda zai zama wato shugaban ƙasa, afuwan jagora na Hezbollah, zai zama sakatare janar na Hezbollah, kada a fito fili a ainihin wato ko bayyana, a yi abin a ɓoye, sannan a bar komai a hannun wato Na'im Qasim, wanda mataimaki ne na Hassan Nasrallah, ya ci gaba da gudanar da komai har zuwa lokacin da wato suke ganin ya dace. Kasancewar akwai shiri, suna da masaniyar cewa akwai shirin duk wanda za a naɗa Isra'ila za ta kashe shi da taimakekeniyar wasu ƙasashe. Saboda haka an tattauna wannan kamar da ya faɗa, amma ƙarshe aka canja, wanda wannan wanda aka kashe cikakken aboki ne na Hashim Na'im Qasim, wanda a shirin da ya gabata ya ambaci cewa tare suka yi karatu shekara 25, ya ce za su ci su sha. Hatta Hassan Nasrallah ya ce duka su abokai ne, suna da cikakkiyar masaniya da juna. Duka mun kawo muku wannan a cikin tarjamar hirar da Al'arabiya ce da shi, duk da yake mun kawo muku yanki na farko, ba mu kawo muku yanki na ƙarshe ba. Ya kyauta a ce kuma mun kawo muku ita, mun kawo muku ƙarshen ta, domin akwai fa'idoji da yawa a ciki. To ƴan uwa masu kallo, Allah muku rahama, a duk wanda ya dubi waɗannan abubuwa yadda suke tafiya.
Hakika ya san akwai lauje cikin naɗi. Muhimmin abu na biyu da muke tafe da shi shine jawabin Dr. Rabi'u Umar Musa, wanda masani ne game da siyasar duniya, musamman abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Shekaru da dama Dr. Rabi'u Umar Musa idan zai maka bayani game da abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, zaka ji fa'idoji masu yawan gaske, zaka ji abubuwa da yawa, zaka fahimci wasu abubuwa da suka dabarbarce maka cikin hikima da azanci da fasahar harshe wacce Allah Subhanahu wata'ala ya bashi. A cikin wannan bidiyo da zan saka muku, malam ya tsokaci game da asalin wannan rikici. Menene haddasa wannan rigima, daga ina ta taso, sannan ina za ta ƙare? Menene lissafin abin? A matsayinka na musulmi, a matsayinka na mai hankali, ka tsaya ka saurari wannan jawabi don ka fahimci halin da 'yan uwanka suke ciki a Gabas ta Tsakiya da irin makircin da ake kulla musu domin a gabayansu. Harin 7 ga watan Oktoba wanda ya tada hatsaniya, ya janyo duka waɗannan fitintunu a wanda wasu suke ganin Hamas ba su kyauta ba, sun tsokalo rigima ana ta kashe 'yan uwansu. A wajen Dr. Rabi'u Umar Musa, wannan ba shine hakikanin rashin kyautawa ba. Mutane da aka kai su kwano, ya ba da misalan irin cin mutunci da danniya da zaluncin da ake musu, wanda ko kai ne kai mai maganar aka yi wa yankin ka, ƙarshe irin matakin da zaka iya ɗauka kenan a cewar malam. Haka zalika malam ya yi tsokaci game da siyasar Iran a Gabas ta Tsakiya. Menene manufofinta? Wace ajanda take so ta cimma? Menene tasirin Husi da Hezbollah da Hamas da Hashdu Sha'abi da sauran ƙungiyoyin musallahai a Gabas ta Tsakiya? Duka wannan da ma wasu bayanai muhimmai za ku ji su daga bakin Dr. Rabi'u Umar Musa hafizahullah.
Ina so in ɗan yi mana ta'aliki kaɗan akan abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya na kashe shugaban ko kuma sakatare na babban sakatare na Hezbollah, wanda za mu iya cewa shugabanta, tunda sakatare, babban sakatare kusan shi ke gudanar da dukkan komai, da abin da ya biyo baya. Saboda yawa daga cikin mutane ba su da bibiyar abubuwa yadda ya kamata a bibiya. Muna wadatuwa wani sa'in da labaran da muke ji a kafafen yada labarai, waɗanda su kurin za su faɗi kaza ya faru, an kashe wani, an kai hari guri kaza, su iya na suke ba da, amma tahlili da haƙiƙanin me yake faruwa ba kowa yake iya bibiya ba. Sai ga wani an ruɗe shi da wani abin da bai kamata ya ruɗu ba. A abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, a wannan nahiya ta Falasɗin da Sham, mun ce Falasɗin da Sham, a wancan lokutan an ce ƙasar Sham duk ta haɗa da Falasɗin ɗin da Lubnan da Jordan da wannan nahiya ɗin gaba ɗaya. Abin da yake faruwa a wannan guri tun bara, wannan mun dawo kurkusa kenan, tun daga lokacin da aka yi harin 7 ga watan Oktoba ne in ban manta ba, wanda ƙungiyar Hamas suka kai cikin wani ɓangare na Isra'ila, wanda dalilin wanda ya sa Isra'ila ta jiyo take ta kashe su, tana ruguza gidajensu, tana ɗaiɗaita su fiye da yanzu da shekara ɗaya da wani abu. Tun daga wancan lokaci zuwa yau, abin da yake faruwa a wannan gurin abin bakin ciki ne ga dukkan musulmi. Ba na jin akwai wani musulmi wanda ya amsa suna na musulmi da zai ji daɗin abin da ke faruwa a wannan gurin. Saboda in dai za ka buɗe kafar labarai ta gani, to ba abin da za a gani sai wannan labaran. Kuma labaran abin da suke kuke da shi an kashe. Ba wani guri da ake tunanin ɗan adam zai shiga ya kuɓuta da mutanen Falasɗin ba su shiga ba, kuma da ba a kai musu hari ba. Uwa uba dai asibiti. Asibiti nan da ake ganin duk wani mai imani da tausayi idan ya je, to imaninsa da tausayinsa zai motsa. Komin ƙarancin imanin mutum da tausayin mutum ya je asibiti ya ga yadda mutane suke kwance cikin hali na rashin lafiya, ga ta nan kala kala, zai tausaya. To amma a nan ma Isra'ila bata ƙyale ba. Dan da farko farkon lamarin sun dinga taruwa a asibitin su mutanen Falasɗin, mutanen Gaza, suna zama nan suna tarewa dan suna ganin kamar nan dai za a dan samu sauƙi. Asibiti ya zama kamar nan ne kurin mafaka ta 'yan gudun hijira. Amma daga baya Isra'ila ta juyo, sai ta jeho makami cikin gurin ta kashe kowa da mara lafiya da mai lafiya haka, ba wanda aka bari. Kuma za ga kisa ne da ake musu, inda za ka tambayi masu kisan me ya laifinsu ba za su iya faɗa ba.
Domin in ka ce ai dan an je an kai musu hari ne, an kai wa Isra'ila hari ne, wannan harin kowa ma dole ya kai. Don ba yadda za a yi mutane suna zaune cikin ƙasarsu, ku zo ku mamaye su tsawon shekara 40 da wani abu, kuma zira ido suna kallon ku. An ƙwace musu gidaddaji, an ƙwace musu gonaki, an kore su da gurin sana'a, an hana su haƙƙin rayuwa. Haka suke rayuwa fa. Hatta masallaci na Qudus, idan Juma'a ta yi za a zo a tare, sai wanda aka ga dama zai shiga. Sai a ce misali duk wanda shekararsa bata haura 50 ba, ba zai shiga masallacin ba. Yahuda za su tare bakin haraba, duk wanda ya to za a karɓi takardar shi ta ɗan ƙasa, national ID card nashi. In dai bai haura shekara 50 ba, ba zai shiga ba, sai dai ya tafi can gefe sa wani guri ya sallah. Haka ake rayuwa. Komai wani haƙƙi da ka sani ana ba ɗan adam an hana su a gurin. To ka gaya min mutanen da suke irin wannan rayuwa, dan sun je sun kai wani hari sun kashe wasu sojojin Isra'ila, za a ga laifinsu? Ba za a ga laifinsu ba, tunda gidajensu aka shigo da gurarensu da komai nasu. Da haka inda za ka tambaye masu kashe su meye laifin da suke muku, ba za su iya faɗa ba. Abin bakin ciki yadda duniya aka yi shiru. Na ce duniya ina nufin shugabanni, domin talakawa ba mu da wani abin da za mu iya yi. Don ko jihadi a musulunci ana yin shi ne ƙarƙashin tuta ta jagora. Alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahu ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Ba a tafiya jihadi kurin kamar yadda muke gani wasu suna yi, ko yadda Boko Haram suka yi, ko su jama'a kurin wani ya tashi anguwa ya haɗa kan mutane su samu makamai ci za su tafi jihadi. Jihadi ana yin shi ƙarƙashin shugaba wanda musulmai suka naɗa, suka yadda da jagorancin shi, wanda yake shine shugaba na al'umma. Ko da kwa fajiri ne, a aqida Ahlus sunna, ko da fajiri ne, ma'ana musulmi ne amma yana da sako yana kaza, to ran da ya ce a fito jihadi ƙarƙashin tutarsa, in dai jihadi ne dan ɗaukaka kalmar Allah, to za a tafi jihadi a tare da shi. To kun ga mu yanzu gama garin mutane ba abin da za mu iya yi. Babban abin da za mu iya yin addu'a. In an matsa gaba mu ba da gudunmuwa ko ta dukiya ko ta abinci, kamar yadda ake ta tattara musu ana kai musu. Amma su waye suke da haƙƙin su tsaya su kare su, su ba da komai su yi da abin da su ne shugabanni. Amma me suka yi? Ba abin da suka yi. Uwa uba, babbar jagora, babbar wanda ya kamata jagoranci wannan ko ya waje ba, ita ce ƙasar Saudiya. Amma ba za ta iya ba, ba ta yi ba kuma ba za ta iya ba. Iya abin da za ta iya yi shine ta tattara kuɗi, ta tattara abinci, ta tattara magunguna a kai musu. Shi ma in Isra'ila da Amerika suka ce ba za a shigar ba, to sai an tallaba su, dan Allah ku yi haƙuri ku bari a shigar musu kaza da kaza, ita kamun kafa sannan a ce to ku shige. Masar da suke da iyaka da ita, inda ta cikin Masar zaka iya ma'abarin Rafa, zaka iya shiga Gaza din, wanda in ka fito daga Gaza din cikin Masar zaka tsallako. Wannan ma dan sukukon ita kanta Misran bata isa ta buɗe ba sai an ce ta buɗe. Sai motoci su zo da kayan abinci da magunguna da hemomi da abubuwan da ake buƙata, sai su watanni suna bakin boda. Saboda me? Saboda ba a ce Masar ta buɗe ba. Masar ba ƙasar musulmi ce. Wannan ina tsawara mana irin kaskancin da musulmi suka samu kansu a ciki. Waɗannan shugabanni kuma ba abin da za su iya yi. Tsoro, kowa yana tsoron mulkin shi. Domin duk shugaban da ya ɗaga hannu ya ce wannan abin da ake na zalunci ne sai mun dakatar da shi, to ba zai samu goyon bayan sauran ƙasashe ba, kuma shi ma ba zai je ko ina ba, za a raba shi da duniyar. To wannan kuma tsoron mutuwa din, hubbud duniya wa karahiyatul maut da manzo Allah ya faɗa, shi ya hana kowane shugaba ya magana. Da haka in an kai hari an kashe, sai dai su ɗan yi ɗan nuna takaici da kalmomin da ba za su ta da hankali ba. Muna kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta kalla abin da ake wa Falastinawa, wannan abu ya wuce kaza, da sa baki ya abin da su yi kenan. Amma inda dan yawa ne, mu musulmi muna da yawan da ba wata al'umma da ba za mu iya tunkara ba. Domin musulmi shi yake da zuciya ta jihadi, ta tsayawa ya ba da rayuwarsa, ya ba da dukiyarsa don ya kare addinin shi. Duk sauran addinai ba su da wannan sadaukarwar. To amma kaskancin ya kai kaskanci. To sai ya zamana haka ake rayuwa, ake ta tafiya. To a gefe ɗaya sai ya zama ga ƙasar Iran. Ta Iran tana da aƙidar ta da muka sani, aƙida ce ta Shi'a Isna a Shari'a. Shi'a ce kuma Rafidanci.
Shi'ar da ba su yadda da khalifancin Abubakar da Umar da Usman ba, shi'ar da suke kafirta Abubakar da Umar da Usman da Nana Aisha da Talha da dai sauran miyagun aƙidu duk suna da shi. Kuma su ma suna da siyasar su ta duniya. Akwai daɗaɗɗiyar gaba tun kafin zuwan musulunci, har kuma da musulunci ya zo zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, musulunci yayi ƙarfi sai ya karya daula Farisa, domin Iran Farisawa ne. Musulunci ne zo ya karya daular Farisa a lokacin da Sa'ad ibn Abi Waqqas zamanin Sayyidina Umar ya jagorancin rundunar sahabbai, aka je aka shigar da musulunci wannan nahiyar, aka karya wannan daular. Wannan gabar har yanzu tana nan tsakanin Farisawa da Larabawa, har yanzu tana nan. Za ka yi mamaki in ka shiga karanta, za ga Shi'a wanda suke shi'anci cikin Larabawa a Syria da Lebanon da Iraki, sauran ƙasashen Larabawa, 'yan shi'ar da suke shi'anci irin na Iran amma ba su yadda da jagorancinta ba, za ga ba sa shiri da su, duk da aƙida ta haɗa. Saboda me? Waɗannan Laraba ne, waɗannan Farisawa ne. Ita Iran wannan abu tana da siyasarta, ita ta kafa Hezbollah. Hezbollah da muke ji, Iran ce ta kafa ta, kuma ita take mata dukkan wani abin da za a yi mata, har ƙarfin da ta yi. Ta yi ƙarfin da ta fi ƙasar, ta fi shugabanci, ta fi shugabannin ƙasar Lebanon ƙarfi. Ɓangaren da suke a Dahiyatul Janubiya ɗin da ake faɗa, ɓangaren da Hezbollah suke, gwamnati ba ta isa ta yi wani motsi a gurin ba. Komai da ka sani a hannunsu yake. Kuma kuɗin da suke kashewa a bajet a shekara guda ya fi ƙarfin abin da ƙasar Lebanon take kashewa, saboda wannan da'am da suke samu daga Iran. Da haka Hezbollah daga lokacin da aka fata, Iran ce ta kafa ta, ta rene ta, ta samar da ita. Larabawa ne, 'yan Shi'a ne, amma goyon bayansu da muwalatinsu yana ga Iran. Don haka sai ya zamana tana amfani da su domin mai tsokanar Isra'ila. Duk lokacin da tashin wani abu ana barazana da su. Da haka ana ɗauki ba daɗi, ɗan taɓa su, a yi amfani da su. Sannan kuma za ta yi tana amfani da su wajen ƙoƙarin mamaye sauran ƙasashen Larabawa da suke nahiyar. Shi yasa lokacin da faɗan Siriya ya zo, an fara zanga-zanga a Siriya a 2011, zanga-zanga ga wadda gwamnatin Bashar Assad. Bashar Assad ɗin nan ɗan Shi'a ne, da ba Shi'a ba ce Isna a Shari'a, Shi'a ce, amma ita ma wani ɓangaren nasu ne daban. Kafircin waɗannan ma ya fi na waɗancan. Lokacin da wannan faɗan ya tashi, Iran ta yi amfani da Hezbollah, ta zubo su sun shiga cikin Siriya, sun yi kashe-kashe wanda duk abin da muke ji muke gani ba a faɗi kaso 1 cikin 10 wani abin da suka yi a wurin. Kusan su suka hana Siriya zaman lafiya. Ita kuma burinta idan yanzu Siriya ta da hannunta, to ta daɗa samun wata ƙasa. Lokacin da Amerika ta shiga Iraki, Iran ta yi amfani da 'yan Shi'a Iraki, aka samar da Alhashdu Sha'abi, waɗanda su ma suka tashi suka kashe Ahlus Sunna fiye da yadda baka zato, suka yi ƙarfi. To kun ga yanzu ya zama Iraki ita take juya ta, ita take juya Lebanon, a ita take juya Syria, ita take juya Lebanon ta hanyar Hezbollah. To ya za a yi kuma a shiga Saudiya? Sai aka ƙirƙiri Husiyun, 'yan Hus a Yaman. Su ma Shi'a ne, su ma Shi'a ce ta kafa su, har gobe ita take ba su duk abin da suke buƙata na makamai da kuɗi. Abdulmalik Husi yanzu da ake da shi. Su kuma waɗannan Husiyun aikin su yadda za su hana zaman lafiya da tada hankali a cikin Saudiya, ta yadda idan ma za su samu su yi ƙarfi, ta ma Iran ce take ba su wannan. To wannan siyasar da ake da yawa mutane ba su san ta ba. Sai wani ya dinga ganin kamar duk abin da suke da sunan addini dan mai, a'a, siyasa ce ta ya zami mu mamaye za mu ne muka fi kowa ƙarfi a gurin. To ita kuma siyasa ta duniya abin da take tafiya shine ina maslaha ta take. Idan yau ina da maslaha da kai, sai in miƙa ma hannu mu gaisa. Ran da na fahimci ban da maslaha da kai da wannan ne, sai in faɗa da kai in koma gurin wannan. Ko 'yan siyasa ma ana haka suke yi. Ba wani ɗan siyasa a nan ƙasar yanzu za ka ɗaga ka ce yana da siyasa ta aƙida, cewa jam'iyyar su jam'iyya ce da ke da damuwa, tattalin arzikin ƙasa ya lalace, tsaro ya lalace, Yunwa ta da mutane, bari mu kafa jam'iyyar da za ta yi fafutuka don a samu wannan a cikin ƙasa. Za a kafa a faɗi waɗannan manufofin, amma alal haƙiƙa su shugabannin jam'iyyoyin da jagororin siyasar idan su kurin ina ne maslahar su take. Shi yasa za ga yau wannan yana PDP ya koma APC, yau yana APC ya koma NNPP, yau yana NPP ya da APC. Domin da siyasa ce da ake da aƙida, to mutum ba zai shiga jam'iyya ba ma tun farko sai wadda ta dace da aƙidun shi, kuma ba zai batta ba tunda aƙidun jam'iyyar kenan, ba zai batta ya tabo, amma da yake kuranta maslaha ce. To haka kuma shi yasa a siyasa suke cewa ba aboki na dindindin, ba kuma maki na dindindin. Wannan kuma shine zallan munafunci. A musulunci akwai aboki na dindindin, duk inda musulmi yake dan uwanka ne, gwargwadon musuluncin shi gwargwadon yan uwantakar da ke tsakaninku. Idan musulmi ne mai shan giya, wannan shan giya in dai ba kafirci, in dai ba kafiri ya zama ba, yana da ƙauna da soyayya da wala'i da musulunci ce kai masa gwargwadon imanin shi. Idan sata yake, idan neman mata yake, idan kisa yake, duk wannan manya-manyan zunubin in dai ba kafirci ya zama ba, a'a yana nan a matsayin musulmi, yana sallah, yana kalmar shahada, to yana da wani kaso na soyayya da musulunci ce ka bashi. Kafiri kuma duk yadda ya kai da kyautatawa da son zama lafiya da kaza, in dai yana kan kafirci, to wannan kiyayya ta kafirai musulunci ya ce dole ka nuna masa. Amma in ka za ce ba aboki na dindindin, ba maki na dindindin, to munafinci kenan. Ma'ana randa ka dace da maslaha ta kai abokina ne, randa ka saba maslaha ta kai makiyina ne. Kuma shine siyasar duniya haka take tafiya, kuma abin da yake tafiya a gabas ta tsaki kenan. To wannan Hassan Nasrallah da aka kashe, da Isra'ila ta kashe, ta kashe shi ne bayan samun dukkan bayanan da take buƙata ta samu daga Iran, domin su suka kafa shi, dama su yake wa aiki. Yanzu kuma wani lokaci ne da suke da wata buƙata da kuma buƙatar ba za ta cimma ba sai an sayar da shi, sai an salwantar da shi. Shi yasa in ka bibi duk bayanan da ake yi sun haɗa jawabai akan shi da inda yake, da inda yake kwana, da inda yake zama, da duk abin da za a yi mai sama da wata guda kafin a kashe shi. Akwai wani ɗan Shi'a, ɗan Lebanon ne, abokin shi ne, sun yi karatu tare da shi Hassan Nasrallah ɗin. Sunan shi Muhammad Ali Al-Husaini. Ka shiga cikin YouTube da kasa sunan shi ma Muhammad Ali Al-Husaini, za ga hirar da aka yi da shi da tasha Al-Arabiya suka yi da shi gabanin a kashe Nasrallah da wasu satuka. Ya faɗa a cikin hira yake cewa Nasrallah ka rubuta wasiyarka saboda aikinka ya ƙare. Ba tun faka ma a kashe shi da wasu satuka, ya ce ka rubuta wasiyarka, uktub wasiyatak, ka rubuta wasiyarka dan aikinka ya ƙare, za a gama da kai. Domin shi Shi'a ne, amma Laraba wanda ba su da mawalati ga Iran, duk da ya je ya zauna a Iran din, ya yi karatu a Iran. To in ka ji hirar da aka yi da shi bayan kashe Nasrallah, za ka ji ya faɗi duk waɗannan abubuwa. Banda shi kilib kilib yana nan da yawa da faɗar ya aka yi mutumin da ya ɗau lokaci kafin a kashe shi. Shi dama ba sa amfani da wannan waya da muke amfani da ita. Hizbullah manya-manyan jagororin ba sa amfani da wannan waya. Suna da abin da suke communicating da juna, iya su ne kaɗai wanda ba irin wannan ba. Ko ba ko ina suke zuwa ba. Don ko yanzu inda aka kashe su ɗin, bom ɗin da aka yi amfani da shi na daban ne wanda zai iya keta ƙasa ya shiga ƙasa ya yi wasu mitoci a cikin ƙasa. Dan bam haka gama garin bam baya iya shiga cikin ƙasa. Dan inda suke a cikin ma cikin ƙasa ne inda suke taron, gida ne mai bene da mai, amma a can cikin ƙasa ake taron. Da haka ma da aka ɗauko gawarsa aka ce ba wani alamar wani ciwo ko na ba a jikin shi, abinda bisa alamu na nuna ƙarfin bam ɗin da jijjigan da yadda ya toshe komai ne ya kashe su. Saboda su ma sun san irin rayuwar da suke. To ya aka yi tambayoyin da kowa ke, ya aka yi Isra'ila ta tattara na daidai waɗanda aka shi a gurin manyan ne duka. Ya aka yi aka san lokacin da za su yi taron, ya aka yi aka san gurin da za su yi, ya aka yi aka san ya zo. Duk in ka bi ka shiga YouTube duka za ga waɗannan bayanai yadda kababan sadarwa daban-daban daban yadda suke hira da masana. Wasu ma 'yan shi'an ne suna faɗar cewa duka wannan ba komai ba ne, an gama tattara maluman nasu an baiwa a Isra'ila, An ba ta a cikin tana zaune cikin kwanciyar hankali saboda me? Saboda akwai wani abin da ake so a cimma. Shi yasa shi wannan dan shi'ar yake cewa yana gaya wa Abdul Malik Husi na Yaman, yace ka shirya saura kai, ce saura kai, banda kai kuma Alhashdu Sha'abi na Iraki kuma za a zo kanku. Domin ita Iran tana da burin ta mallaki makamin nukiliya. Shi kuma makamin nukiliyan nan duk yadda ta zo ta mallaka ba za ta iya mallaka ba sai su Amerika da sauran ƙasashen Turai sun yarda. Su kuma ƙasashen Turai waɗannan Amerika da manyan ƙasashen nan su kuma abin da Isra'ila take yi suke so. To don haka idan ta ga za ta iya rasa wannan ita Iran na daman mallakan makamin nukiliya, to ko meye za ta iya tamfarin da shi don a batta ta mallaki wannan makamin. Ita kuma burinta in ta mallaki wannan makamin to kuma duk ƙasashen Laraba ta bi su ƙarfi yanzu. Kuma dama burinta ya za ta karya waɗannan dauloli duka na Larabawa, ya zama yanzu aƙidarta da ita ce sama da wannan, yadda da kafin musulunci Farisawa suke sama da Larabawa, to ya za a da wannan. To da haka duk abin da zai kawo mata cikas na wannan za ta iya ɗaga ƙafa ta yi wannan. Da haka mu sani wannan abin da muke gani a yau na kai kawo tsakanin Hamas da Isra'ila, tsakanin Hezbollah da Isra'ila, tsakanin Husiyun da Isra'ila, ba shi ne irin jihadin da zai yi dawo da musulunci kwarjinin shi ba. Wannan duk maslahar duniya ce ke tafiyar da shi. Abin da zai dawo da al'umma shine jihadi irin wanda manzo Allah ya zo ya koyar. Kuma manzo Allah ya bada labari za a zo a yi shi. Za a zo a yi shi. Manzo Allah ya faɗa cewa duniya ba za ta tashi ba sai musulmai sun yaƙi Yahudawa, sun kashe su. Har za a wayi gari dutse da bishiya in ba Yahuda ya ɓoye sai ta tona mai asiri ta ce gashi. Manzo Allah ya faɗi wannan. Amma ba wai da waɗannan ƙungiyoyin da muke gani ba, dukansu maslaha ce take tafiyar da su. Su kuma shugabannin ƙasashen musulmi ba wanda ya isa ya ce uffan, domin mai sun yi uwa sun mai da Amerika da 'yan kanzaginta cewa su ne suke ɗorawa, su suke sokewa, da haka ba za su yi musu abin da ba sa so ba. Shi yasa musulmi ba abin da zai illa ya ci gaba da riƙe addinin shi, ya ci gaba kuma da tsayawa kan gaskiya, ya ci gaba da roƙon Allah. Wannan abin da ya faru na kashe Nasarallah, mu a gurin mu azzalimai ne suka kashe azzalimi. Domin yanzu ka shiga YouTube ka ga yadda mutanen Siriya suke murna, suke raba alewa, suke biki da mutuwar wancan. Suka ce ai mu abin da ya yi mana Hezbollah ta yi mana a nan cikin Siriya, wallahi duk wanda ya zarge mu akan mun yi murna bai mana adalci ba. Ce an kashe mana 'ya'ya da mata da dukiyoyi. Wannan ina faɗa ne ko yanzu ka ɗauka wai ka danna za a gan shi gashi nan a tana faɗa. Dan gado ne ciwo ya sharri ne, kowa ya san irin abin da suke a cikin ƙasar. Hezbollah su ne suka taka rawa fiye da rabi na kashe mutanen Siriya da aka yi, da hannunsu aka kashe, kuma kisa na wulakanci da cin mutunci tare da yin fyaɗe da kashe mutane ba su gani ba. Da haka babu abin da yake kan musulmi illa su ci gaba da roƙon Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Domin Allah, manzo Allah yana cewa Allah zai iya ɗaukaka wannan addini ko da da mutum fajiri. Sannan musulmi a duk inda suke kurin a roƙa musu samun nasara akan abokan gabansu. Amma a halin da muke ciki yanzu babu abin da ya fi illa koma mu riƙe addinin mu. Ku duba rigimar da ake a Sudan. Duk yaƙin da ake a Sudan tsakanin ɓangarorin biyun wakilai ne. Wakilai ne, tawayen da gwamnatin duk wakilai ne. Duk wasu ƙasashe ne a bayansu suke ba su kuɗi a yi wannan yaƙin. In ka gangaro yanzu ko wannan rikicin yanzu da yake ta faɗi wannan na 'yan bindiga na masu garkuwa da mutane a Zamfara da Katsina da wannan ɓangare ɗin. Ai duk wani abu ne da yake a ƙarƙashin sa akwai wani amfani da ake samu. Ai duk wanda ya ji tarihin wannan da aka kashe kwanan nan su yake kowa yi. Zaka ji cikin abin da yake yana haƙar gwal na area gurin, yana fitarwa ya sayar. To wannan arzikin da yake gurin zai sanya ba za a bar gurin ya zauna lafiya ba. Saboda yanzu idan ya zama na ku talaka kuna ta ƙoƙarin yadda za ku rayu, duk an kori mutanen da suke area sun gudu, sai a yi amfani da waɗannan 'yan bindiga ya zama sa koran wancan mutane, su kuma masu satar dukiyar suna zuwa suna sata ana fita da shi. Gwamnati ma ba ta amfanuwa da abin yadda ya kamata amfanu da shi. To ko in ya zama guri da dukiya da arziki, to sai an yi tsayuwar gaske za a iya kawar da fitina da gurin. Domin masu kwaɗayin wannan sun yadda za su iya ba da komai Dan masu son duniya a gurin su ran ɗan adam ba komai ba ne. Kai kake ganin shi da girma, su a gurin su a kashe mutum 100 inda za su samu abin da suke so ba komai ba ne a rana ɗaya da bishi sa ba sa ɗauka abin da wani abu. To haka kuma duk duniyar, duk inda ka gani wannan irin rigingimu, kuma duk ƙarshe za ga dai addinin ake wa shi ake so a murƙushe. Dama Allah ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Allah ya gaya mana haka za su yi ta yi faɗa tsakanin gaskiya da ƙarya, kuma ba zai ƙare ba sai ran da wannan rayuwar ta ƙare. Amma dai mu muna da imanin Allah zai taimaki bayinsa ko ba jima ko ba daɗe, ta hannun bayi salihai ko ma ta hannun waɗanda ba salihan ba, kamar yadda suka fara faɗa da Hezbollah da Isra'ila, suna yi wannan, suna yi wannan, suna yi ta nan ma in Allah ya gana ma sai ya kafara ki. Amma dai mu fahimci abin hakikanin yadda yake, shi yasa na ce zan dan mana wannan bayani din.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari jawaban Dr. Rabi Umar Musa, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Hakika ga dukkan wanda ya nazarci abin da yake faruwa a cikin wannan yaƙi, ya tsaya faɗaɗa hankalinsa, duk inda ya kai da soyayya ga wani ɓangare, to dole zai fahimci akwai lauje cikin naɗi. Abin da sa ne wannan magana, a lokacin da muka muku magana wancan malami na Shi'a, wanda tabbas malami ne na Shi'a, kar ku zaci cewa ko wani balarabe ne ya sa kaya, a'a, wato ya sa baƙaƙen kaya, uniform ɗin 'yan Shi'a, ya fito yake magana da niyyar ya ɓata Iran. To ba haka ba ne ba, babban malamin Shi'a ne, yana da cibiya ta Shi'anci da yake jagoranta, kuma ɗan imamiya ne, yana cikin waɗanda suke ainihin wato ko yaɗa Shi'anci a duniya. Sunansa Muhammad Ali Al-Husaini, malamin Shi'a ne, amma shi ke waɗannan maganganu. A maganganun Dr. Rabi Umar Musa mun fahimci cewa yana daga cikin waɗancan mutane, kuma ba shi kaɗai ba ne, suna da yawa waɗanda suna cikin wato ko 'yan Shi'a waɗanda ba su gamsu da siyasar Iran ba. In za ku iya tuna, hatta a Najeriya shi kansa Zakzaky wanda yake mata wala'i sosai, za mu ga lokacin da Iran ta harba rokoki na farko, ba wannan ba, bayan an kashe shugabanta, akwai rokoki da ta harba bayan kashe Hassan a wannan Ismail Haniya, akwai rokoki da Iran ta harba kan Isra'ila. A Zakzaky akwai magana sai inda ya faɗa ya ce drama ce aka shirya. Ala ayyi halin, akwai abubuwa da yawa da suka shafi siyasar duniya, sai ka gama fankama a wani abun, ka gama takama, sai ka ji wani abu akasin abin da kake zato, saboda duka harka ce ta ƙarya da yaudara da munafici. Wannan kuma ba mu fitar da Saudiya ba, har ita a cikin wani jawabi da za mu kawo muku za ku ji hatta ita kanta Saudiya ɗin akwai nata munaficin na siyasa wadda take duka ba don wani abu ba sai don manufofinta da take so ta cimma. Da haka bayan mun gaya muku cewa manufar Iran shine ƙoƙarin ta ƙwace masallacin Qudus ba hannun Laraba ba, a maganin Dr. Rabi'u Umar Musa ya faɗi wata manufar shine ƙoƙarin dawo da ƙarfi na daular Faris. Wannan ba su kaɗai ba, hatta ɓangaren Laraba ɗin akwai wato waɗanda suke kishin ƙabilar su kawai sama da manufofin addini. Misali, idan muka duba abubuwan da Saddam Hussein ya yi a ƙungiyar Ba'ath, wato Hizbul Ba'ath na Iraki, waɗanda Saddam Hussein ya amfani da su, duka aƙidar su, ni na taɓa ganin fatawa bin Baz akai, aƙida ce ta ƙabilanci kawai, kiyaye haƙƙin Laraba tare da dawo da martabar Laraba a duniya, ba wai manufarsu shine haƙiƙanin addini ba. To bisa wannan, gabanin in ji waɗannan maganganu na malam waɗanda sai na ji sun ƙarfafa min gwiwa, na so in bayyana muku cewa in kun ka saurari maganganun wancan malamin Shi'a da muka muku a matsayinsa na Balarabe, to ba shakka yana nuna muku yanayin maganar sa ma nuna yana farkar da Larabawa ne, yana ƙoƙarin ya farkar da Larabawan Gabas ta Tsakiya, wato game da yadda Iran take tafiyar da siyasar ta, kamar tana amfani da su ne don cimma buƙatun su ta a matsayinta na wacce ba Balarabiya ba, amma tana amfani da wata propaganda ta addini da wata propaganda ta ƙwatar wato 'yancin masallacin Qudus. Amma a haƙiƙanin abin, kamar yadda bayanansa suke nunawa, wato kamar Iran tana da tata manufar shine ta amfani da su a matsayinsu na Larabawa ta kafa kanta, ta gina kanta. Ko da ku a ce manufarta shine ta ƙwace masallacin Qudus, to dai yana da alaƙa da abin da muka ambata muku, domin idan da manufar musulunci ne, kowa yake da target, su ɓangaren Saudiya ko ɓangaren Iran, duk wanda yake da target ɗin karɓar masallacin Qudus manufa ce mai kyau a matsayinsa na musulmi. Idan Saudiya ta karɓa, falillahi alhamdu a wajen Iran, ba tare da Iran ta yi wani ƙulle-ƙulle dan a ce ya koma ɓangaren ta ba. Haka zalika ɓangaren Saudiya, ita ma idan Iran ta karɓa, falillahi alhamdu, ba tare da wani ƙulle-ƙulle dan a ce dole ita ce ta karɓa ba. Amma da ke abin akwai manufofi na siyasa da ƙoƙarin danniya da ƙoƙarin kafa kai, to sai abubuwan da suke faruwa suke faruwa. A baya muka gaya muku cewa wannan shine sanadi ko sila na yanda su maƙiya addini, maƙiya jinin Larabawan Gabas ta Tsakiya Suka samu dama suke wato jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kuɓutar da al'umma daga wannan fitina, ya kawo aminci da zaman lafiya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.